Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Kai ya soma girgiza mata cikin damuwa kafin ya soma faɗar. Ban da wata sauran buƙata yanzu Kairat, na haƙura da rayuwar nan, na yadda zan amsa laifina da ake zargina da shi. Na haƙura a kashe ni, ni ma kawai don ban tunanin zan iya nasara a wurin shari'ar nan, domin hatta matata wadda tafi kowa shaƙuwa da ni, tafi kowa sanin halina, ita ma zargina take yi. Kairat, na haƙura wallahi, na sadakas da wannan rayuwar, a kashe ni kawai in huta.
Ali ya ida magana ta da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Kada ta sauke wani numfashi mai nauyi kafin ta ce, "Wannan ba hujja ba ce Aliyu. Ka sani amsa laifinka da ba kai ka aikata shi ba, shi ne kuskure mafi girma da za ka iya aikatawa a rayuwarka, domin za ka bar kanka baƙin tarihi. Ka ƙara haƙuri, ni kaina na fahimci yadda kake ji a zuciyarka, an baka ƙara daurewa, ka jajirce iyayenka har Allah ya hukuncinsa a kanka. Don haka, ni ma na ma alƙawarin zan tsaya maka duk rintsi sai na tabbatar gaskiya ta bayyana, kuma insha Allahu zan tsaya maka." Cikin mamaki Ali ke kallanta, ya rasa da bakin da zai iya gode mata, domin ta bashi mamaki, bai taɓa zaton haka daga gare ta ba. Lallai yau ya tabbatar Kairat ba ƙaramar masoyiyar shi bace, ganin yadda ta shiga duniyar nazari ya sa Kairat miƙewa tana murmushi, ta soma share masa hawayen fuskar sa tare da cewa, "Ni zan tafi, amma ina so ka sani cewa ni ce lauyar da zan tsaya maka a gaban alkali idan Allah ya kai mu." Da mamaki Ali ke kallanta kafin ya ce, "A iya sani na dai ke malamar asibiti ce, to ban san lokacin da kika zama lauya ba." Kairat ta yi murmushi kafin ta ja baya ta harɗe hannuwanta a ƙirji tana kallonsa ta soma faɗar. "Tun lokacin da na gama sakandare ɗina a ƙasar Masar, na matsa babana sai da ya tura ni digiri a law, wato fannin shari'a. Daga nan bayan na gama, na tafi na karanci shari'a, wato lauya mai kariya. Bayan na kammala na zama babban lauya mai zaman kanta. Har a lokacin dai ni da iyayena ba mu dawo Najeriya ba, kasancewar aikin da mahaifina yake na wucin gadi bai kammala shi ba. Kuma ƙasar Masar ba ta ɗauke ni aiki ba. Don haka maganin zaman banza sai na tafi na ƙara karatuna da na fi sha'awa, wato irin karatun da mahaifiyata ta yi na koyon aikin jinya cikin shekara 2 na yi na gama. Lokacin da muka dawo gida Najeriya sai mahaifina ya gina mana wata babbar asibiti mai zaman kanta, ya ɗauki ma'aikata har daga ƙasashen waje. Don haka kasancewa ɗan karatun da na yi sai na fara aiki a asibitin mahaifina kafin lokacin da mahaifina zai sama mana aiki. Wannan shine ɗan takaitaccen labarina." Kai ta faɗa tana yi wa Aliyu murmushi, sannan ta miƙa wa Aliyun ID card ɗinta tana faɗar, "Ga wannan ka duba, ka ƙara samun nutsuwa ta yadda za ka bani dukkanin amsoshin da na nema daga gare ka." Ali ya karɓi ID card ɗin wanda ke tabbatar da shaidarta ta zama cikakkiyar lauya. Daga yadda take tsaye ta latsa wayarta ta danna recording sannan ta soma faɗar. "Aliyu, ka nutsu, ka tuna suwaye abokan hamayyarka a gida ko ofis ko a wani wuri can daban." Ali ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya girgiza kai tare da faɗar. "Gaskiya ni dai bani da wani abokin hamayya. Asali ma ni ɗin ba mutum bane mai hayaniya. Da haka duk wanda muke ma'amala da shi muna zama
Na jin daɗi da walwala. Ba na tunanin wani ne zai sa ni a cikin wannan halin da nake.
Kada ta girgiza kai tare da faɗar, kai dai ka ƙara tunawa sosai Aliyu, ka tuna dai ka gani, ba za ka rasa mutanen da za su nuna ba sa son ka ba a bayyane, wasu ɓoyewa za su yi, ka san rayuwar nan ta canza, wasu mutanen za su nuna suna son ka a fili suna dashe maka haƙori, amma a cikin zuciyarsu su suka san abin da take raya musu. Dan duniyar nan ta riga ta ɓaci, sai dai kawai mu ta addu'a. Don hakan tana faruwa da mutane a ko da yaushe, a asibitoci, gidajen rediyo, ma'aikatu da dama hakan na faruwa. Sai dai kawai mutum ya san zaman da zai dinga yi da mutane.
Sai da Ali ya ɗan yi jim kafin ya ɗago ya dube ta yana faɗar.
Ni kan bani da wani maƙiyi, idan ma ina da wani abokin hamayya, to bai wuce Kawu Garba ba. Shi ne kaɗai mutum da ya taɓa nuna mini ƙiyayyarsa a fili, shi ne wanda ya yi sanadin na san cewa ni tsintacce ne, kuma shi ne wanda ya taɓa min barazana da rayuwata. Amma ba na tunanin ƙiyayyar da yake min ta kai ya iya min wannan mugun ƙullin, domin ni na ɗauki kalmarsa tamkar barazana ce.
Kada ta sake sulalowa ta durƙusa gaban Aliyu tare da faɗar, ina sauraron ka, ci gaba. Ba ni labarin ka da Garba ɗin tun daga farko har ƙarshe. Ba musu Ali ya soma zayyano mata daga farko har zuwa ƙarshe. Kare ta yi matuƙar mamakin labarin da Ali ya bata, bata sake neman jin komai ba daga gare shi, ta yi mashi sallama ta tafi, don ko wannan kaɗai ya ishe ta shaida a kotu. Tofa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Isa tana kwance saman doguwar kujerar falonta, ta yi lamo tamkar mai bacci, amma ba bacci take ba, tsabar tunani ne kawai. Gaba ɗaya ta fige, ta lalace, ta rame, duk wanda ya san Isa a yanzu zai yi wuya ya iya shaida ta. Ta riga ta sanya wa kanta masifar damuwa da tunani, kullum ba ta da aikin da ya wuce kuka da tunani. Kawu Garba da sauran 'yan gidan kullum ciki mata faɗa da nasiha suke, amma babu abin da ya canza har yau. Tsawon lokaci Kawu Garba na tsaye a kanta, amma ko kaɗan bata sanya shigo ba. Ya girgiza kai cikin damuwa dubi matarsa Suwaiba tare da faɗar.
Abin yarinyar nan ya soma damuna Suwaiba. Kada fa mu ci gaba da sa mata ido wani ciwo ya zo ya sarƙe ta.
Suwaiba ta ja aziyar zuciya sannan ta matsa kusa da Isan ta dafa ta tare da kiran sunanta. Isan ta ɗan tsorata kaɗan, ganin siyasa ta yunƙura ta tashi zaune tana gyara zaman rigarta wadda tsananin ramar da ta yi ta sa har wuyan rigar ya yi mata yawa. Suwaiba ta zauna gefenta tana faɗar. Yanzu Isan dan Allah kullum mai ta maimaita miki magana kamar karatu amma a banza ba ki aiki da ita. Haba Isan, kina ganin yanzu yawan tunanin da kika sa wa kanki abu ne mai kyau? Ki tuna fa, juna biyu ne da ke, kuma wannan yawan tunanin zai iya haifar miki da matsala. Dan Allah, ba dan mu ba Isan, ki sa wa zuciyarki salama, kin ji? Kai kawai Isan ta iya ɗaga mata jikinta a sanyaye. Kawo Gabar ke tsaye a kansu ya sauke nan nauyin numfashi sannan ya zauna a kujerar da ke kusa da shi yana kallon Isan ɗin. Ya girgiza kai cike da damuwa kafin ya ce,
Ni na rasa ma yadda zan yi da al'amarin nan, kuma wallahi ba na ganin laifin Isan saboda halin da ta tsinci kanta a ciki za ta iya yin abin da ya fi haka. Suwaiba yaron nan ya riga ya zalunce mu, don haka na muku rantsuwa da girman Allah, ko da abin da na mallaka zai ƙare, sai na ga an yanke hukunci daidai da laifinsa.
Kawu Garba ida maganarsa yana share hawayen da ke zubo masa, sannan ya ci gaba da faɗar.
Ki tsare ta ta ci abinci Suwaiba, yanzu zan je wurin Malam Hashimu mai almajirai in karɓo mata rubutun dangana.
Da to kawai Suwaiba ta amsa, sannan shi ma ya yunƙura ya miƙe ba tare da ya sake magana ba. Suwaiba ta miƙe ta riƙo Isan ɗin suka sauko falon ƙasa. Ta zauna da ita a dining ta tasa ta gaba sai da ta ci abincin ba kaɗan ba sannan ta ƙyale ta. Ana saura sati ɗaya koma kotu, Isan ta zauna a falon gidan ita da Mansura wadda ke mata yankan farce. Kada ta yi salama ta shigo falon, daga Isan har Mansura suka bi ta da kallo. Mamaki gama kashe Isan ɗin da ƙyar ta iya amsa mata salamar cike da mamakin ganinta a gidansu. Duk da irin wani abu da ya tokare mata zuciya wadda ta kasa fayyace ko meye hakan, haka ta daure ta miƙa mata hannu suka yi musabaha
Ba ta da Kairat ɗin ta saki hannun Isan ɗin ba, ta ɗora da yi mata gaisuwar rashin iyayen da ta yi. Ta zama hannunta daga cikin Isan, fuskarta babu yabo, babu fallasa. Wanda hakan bai damu Kairat ɗin ba. Gyara zama ta yi tana fuskantar Isan ɗin tare da cewa, "Na zo ne don mu tattauna akan matsalar da ta danno kai. Ina fatan za ki amince ki karɓe ni a matsayin 'yar uwarki domin mu haɗa hannuwa don ganin gaskiya ta tabbata." Tunda ta fara magana, Isan ta tsare ta doni malalataccen kallo har ta kai ƙarshe, sannan ta ja wani gajeren tsaki ta taɓa baki tare da faɗar, "To, a matsayinki nawa? Ni da iya sani na, da ke tsoho budurwar wanda ake zargi ne, ko ba haka ba? To me huruminki da shigar sabgar da baki a ciki? Ko kina so ki ce mini karuwancin naki ke da shi har ya kai ya turo ki, ki zo ki wasa da hankalina?" Kairat kuwa ta ɗanyi wani murmushi kafin ta ce, "Wallahi ko kaɗan Isan, ba abin da ke zargi ba ne. Ni ɗin lauya ce mai zaman kanta, kuma ni ban yi niyyar shiga rayuwarku ba. Sai don ina tunanin akwai gudunmawar da zan iya baku. Karɓo na ID card ɗin nawa. Ki gani, na san zai tabbatar miki da abin da nake faɗa." Isan ta yamutsa baki tare da faɗar, "Daɗin abin da ya har yanzu a cikin gidan mahaifinki kike. Da haka na san ke zaki ba wani labarin tarihin dukiya da arzikin da babana ya bari. Kin ga kenan ba mu da buƙatar taimako a wurinki. Balantana ma a wajen wani mahaluki. Don akwai kuɗin da za su iya sai mana lauya, kuma ƙarewarta dukiyarmu ta wuce nan." Kai da ta jinjina kai cikin danna takaicin baƙaƙen maganganun da Isan ɗin ke datsa mata. Sai ta saurin cewa, "Na ji wannan kuma na ɗauka. Ki haƙuri, alfarma ɗaya nake nema yanzu a gare ki. Ki taimaka ki bani haɗin kai, ina so in yi miki wasu 'yan tambayoyi." Ran Isan ya ɓaci, ta miƙe tsaye ta da nuna wa Kairat hanyar fita. "Please excuse me, malama, ki fita daga falon nan tun muna shaida juna. Idan kuma ba haka ba, na rantse miki da Allah zaki da na sanin Aliyu a rayuwarki. Da haka ki fice mana daga falon nan, don ba na sa ido da ke balantana ma Aliyu." Laifin daɗi ƙarewa. To a ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.